Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za ki yi amfani da man zaitun. Man zaitun da muka sani namu da Hausa ko da Turanci ko da Larabci ko kuma ko a wanne ƙasar ma mutum yake, ya san dai man zaitun, me ake nufi da man zaitun, wato olive oil. So insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki yi amfani da shi kina shafawa a jikinki, yadda zai zama na misali mata da suke fama da matsalan zubewar nono, misali nonon mace ya zube haka kawai, ko kuma sakamakon wasu abubuwa da take aikatawa sai zama na nonon ta ya zube. To insha Allah ga wata hanya da in dai kina amfani da shi, to in Allah da bayan da za a yi ki samu nonon ki ya zube. Kuma idan ma kina amfani da wannan sinadari din, ko misali irin kina so kawai ƙara girma ko tudu ko duk wani abu ma da ke so ki ƙara, ki so ki sa yayi, insha Allah in dai kina amfani da wannan man zaitun din, zaki ga kin samu yayi miki sosai. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da man zaitun domin ya zamana an samu cikowar nono, ko kuma misali wanda nata ya zube take so ta tada shi, ko kuma wanda nata ba wai zubewa ya ba amma ba ta so ya zube ne, take so ta samu wata hanya da za ta yi amfani da ita ya zamana nonon nan nata bai zube ba. To ga yanda zaki. Yanda zaki shine, farko ki nemi man zaitun mai kyau wanda kika tabbatar wannan man zaitun din mai kyau ne, yana nan ana sai da shi a ko ina a kasuwa. Idan kika samu wannan man zaitun din, so yanda zaki shine, shi wannan procedure ana so misali mace ta yi shi sau 4 zuwa 5 a sati. Misali a sau 4 ko zuwa sau 5 a kowane sati zaki daure kina yin wannan. Kuma zaki iya yi ko da safe ko da rana, amma dai an fi so a yi da daddare. Misali ki amfani da wannan hanyar da zamu faɗa, ki amfani da ita kullum da daddare kafin ki kwanta bacci. Yayin da kika zo zaki dressing ɗinki da zaki kwanta, so sai ki amfani da wannan man zaitun ɗin, sai ki shafa. Idan kika yi amfani da wannan procedure da muka faɗa, so sai ki ga sai ki kwanciyar ki. In Allah da a sati ko sau 4 zuwa 5 kike yin wannan, so za ki ga in Allah da ke wannan matsalar sai dai kina kallon masu wannan matsalan, ko kuma sai dai kina jajanta masu wannan matsalar. Yanda ko zaki shine, idan kika samu man zaitun ɗin, sai ki samu sai ki kamar zuba shi a hannunki, sai ki shafa a hannunki. Idan kika shafa a hannunki, so yanda zaki shine sai ki wannan wanda kika shafa a hannun naki, to shi zaki na ɗauka kina shafa a jikin nonon naki. Idan kina shafa ko ina, kina shafa, kina shafa, sai ki bashi. At least ana so ai kamar minti 4 zuwa 5 ana shafa, kamar massaging da ake cewa, kamar tausa, to haka zaki na shafa. Idan kika yi, at least in kika yi minti 4 zuwa minti 5 kina yi, sai ki bashi, so sai washe gari sai ki kwanciyar ki. In Allah da inda kina yin wannan hanyar da muka faɗa, za ki ga wannan matsala taki kin samu sauƙin ta ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.